Kidney infection, kidney swelling, kidney dry, failing. Ciwon koda kawai gashi nan, ƙananan yara, samari, dattijai, tsofaffi, yau gaba ɗaya matsalar koda ake. Shi isa idan ba kai hattara wajen magance tsara wa kanka abinci ba, to akwai yawan shan painkiller, pain reliever, abinda zai dinga baka nishaɗi da sassauci da waye da ƙwayoyi, gabje-gabjen ƙwayoyi, wallahi na iya sanya ƙoda kumburi, ƙuraje. Kuma ka tambayi likitocin 'yan orthodox medicine, orthodox medicine, conventional medicine, ka je ka tambaye su orthodox medicine and conventional medicine, masu maganin bature, ka nuna musu ƙwayoyi, ka ji irin side effect ɗin da ike cikin waɗannan ƙwayoyin. Ka samu relief, amma daga baya za ka iya samun cutuwa idan wannan abin ya kama jikinka. Kai ma ana nufin ka zama addicted wannan abin. You have to be careful, carefully, ka yi taka tsantsan. In ba haka ba, wallahi za ka iya cutuwa. Muna ba da fa'idojin matsalar ciwon ƙoda. Na faɗa nake cewa Allah ya ba mu wani ilimi a cikin littafinsa, wa ɗalhin maudud. Ɗalhin maudud shi ne itacen da Allah ya sanya ‘'ya'yansa mutarakif, su ne masu bibiya hauhawar juna. Malaman kimiyya suka ce ɗalhin maudud shi ne itacen ayaba, shajaratul mauz. Shajaratul mauz, itacen ayaba, babban sinadarin wanke ƙoda, babban sinadarin magance ciwon ƙoda, babban sinadarin tafiyar da tsakonkwanin ƙoda, babban sinadarin magance bushewar ƙoda. Kai, yana daga cikin illolin ƙoda, banda ciwon kwiɓa-kwiɓa da ciwon baya da ciwon ƙugu, matsalolin da suke fita har da ciwon mara, fitar fitsari da wahala, fitar fitsari da zafi, ɗaurewar ƙugu, ƙafofi, rashin fitar fitsari, kumburi mummuna. To ɗalhin maudud ilaji bil wahayi, magani ne da Allah ya yi wa Annabi Muhammadu wahayi da shi, saboda ya fito ƙarara a cikin littafin Allah. Tun daga saiwa, itace, ganye, fure, ‘ya'yan magani ne. To yau idan kana da itacen ayaba, kankara tsakiyarsa ka rufe shi, in dai a ƙasa yake, zuwa wasu lokutan gurbin da ka kankara ka yanke shi zama ɗan guntu, za ka ga ruwa ya taru. Ɗebi ruwan ka dinga tarawa, kana ɗiban ruwan kana tarawa. Wannan ruwan ringa shan cokali ɗaya. In ka ga dama, cokali ɗaya zuba shi a cikin ruwa, cokali ɗaya ka kaɗa. In cokali 3 ne kenan, ruwa cokali 3 za ka haɗa ka tsinka, sai ka dinga shan cokali biyu uku da safe, cokali biyu uku da rana, cokali biyu uku da daddare. Kana shan wannan ruwan da ya taru a cikin itacen ayaba. In ba za ka yi ba, Sassaro itacen kawai, in ka ga dama ka shanya kayanka, ka niƙe shi, ka ringa samun girgijin babban cokali ka zuba a kofi ɗaya na ruwan zafi. Zuwa wani lokaci ka tace, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare. In ƙoda tsiro ta yi, in kumburi ta yi, idan slow working take, in wasu sinadarai sun jibge, in ta yi ƙuraje, to in Allah ya yarda ka samu ingantattun magani.